Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fada cikin kuskure, kamar yadda yake ya zo a Majmu'ul Fatawa, mujallad na 22, shafi na 456, kuma ɗalibinsa shi ma ya bi shi kan wannan kuskuren, Ibn al-Qayyim a littafinsa Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Jama'a min al-ulama daga cikin malamai sun faɗakar akan wannan kuskuren da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi da shi ɗalibinsa, cewa sun faɗa wajen kore wannan lafazin da suka yi na abin da ya shafi shi salati ɗin. Daga cikinsa akwai Ibn Rajab a littafinsa Taqrirul Qawa'id wa Tahrirul Fawaid. Haka daga cikinsa akwai Al-Ba'li a littafinsa wato ainihin Al-Ikhtiyarat Fiqhiyya. Sannan daga cikinsu akwai Al-Mardawi a littafinsa Al-Insaf. Sannan daga cikinsu akwai Al-Hafiz Ibn Hajar a littafinsa Fathul Bari, ya bayyana kuskuren da shi Ibn Qayyim ya fada a kai, wanda ya bi malaminsa ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan haka. Kora cewa da suka yi bai zo ba, babu cewar Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wato ambatan sunan Annabi Ibrahim kuma da ambatan me alu, kamar yadda ambatan Annabi Muhammad ya zo ta fuskar sunansa da kuma iyalansa. To haka shi ma kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai suka kore cewa babu wannan kwata-kwata. An gane? Wanda kuma hakan ya zo daga shi wannan hadisu Ka'ab bin Ujra, ya zo fi Sahih al-Bukhari kamar yadda yake a kitabu Ahadith al-Anbiya. To wani uzuri zaka ba wa Sheikh Islam Taymiyyah a ce abu ya zo a Sahih al-Bukhari kuma kitabu Ahadith al-Anbiya ya kore, kuma ɗalibinsa shi ma ya bi shi akai ya kore? Wani uzuri zaka ba shi an tambaye ka? Na'am, ku nake tambaya. Na'am? Eh? Na'am. Eh? A'a, nusukar da take tare da shi. To ai dukkanin nusakh na Sahih al-Bukhari kuma sun zo da wannan din. Musamman a wancan lokacin nasu. Eh, sun zo da wannan din. Nusukar da suke amfani da ita. Eh, a gafala. Amma abu a Sahih Bukhari ka kore, kuma ɗalibin ka ma bi ka akan wannan? Na'am. A azakumullah, me zaka ce? Eh. Na'am. A ba bai ciki. Ai bai ciki. Ai babu wani hadisi da yake mai rauni a Sahih Bukhari ta fuskar matani. A maganar isnadi ne ake kawai. Maganar isnadi ne ko a samu wani wahami kan wani ɗan harafi. Eh, amma dai hadisi ka tokam gashi hadisi dindi babu shi. Na? Eh? Ya ce hafa, a ta zai zama hafa? Ni abin da na ga ya bayu haka ya faru, shi Ibn Qayyim yana da uzuri. Mai uzurinsa? Ya yi takalidanci ga malaminsa, saboda amincewa da yadda da malaminsa malami ne. Kawai tunda ya yi inkari, shi ma kawai sai tafi haka, ba tare da ya yi bincike ba. Wannan me yake nuna maka kenan? Yana nuna maka duk abin da ka ji malami ya faɗa, duk yadda ka gamsu da malam ka koma kuma. Ashe yasa muke cewa littafi kaza, littafi kaza ne, saboda a koma. Kaga in ka koma za ka gani ka ƙara samun yaƙini. An gane da kyau. Mu ma kuma ka gaya mana ka gani ka ƙara sa mana yaƙini. Tunda wani abin an karanta sama da shekara 10, ko ƙwaƙwalwa ce za ta haru maka shi. Ta iya wa a samu wahami, ta iya wa kaza da kaza da sauransu. An gane da kyau? Yau tunda inda abu ne yanzu kake zuwa ka nemo shi, ai ba zai baka faɗe shi.
Dole sai ka yi inda inda, ba zai yi ba. To abin da ya bayu shine akwai Al-Bazzar, yana da littafi mai suna Al-A'lamul Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-A'lamul Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. To a ciki ya kawo cewa littafin farko da Ibn Taymiyyah ya fara haddacewa na hadisi shine Al-Jam'u Bayna Sahihain na Al-Humaydi. Al-Jam'u Bayna Sahihain na Al-Humaydi. Me ma'anar Al-Jam'u Bayna Sahihain? Eh? Wato littafin da ya hada hadisan Bukhari da Muslim. To shine littafin da Ibn Taymiyyah ya fara haddacewa. To shi kuma a wannan littafin na Al-Jam'u Bayna Sahihaini na Al-Humaydi din, tunda kaga daman jam'u ne, kaga zai ƙunshi mai ikhtisar, takaitawa kan wata ruwaya kawai da wani lafazi, in ba abin da ya bayi ba zuwa ga sai an tattaro kuma ragowar lafaza din ba. Da haka zaka ga sukan shafi al-mukarrarat da sauransu, kamar yadda aka shafi kuma isnadi. To shi wannan Aljam'u Bayna Sayyidina Al-Humaydi din bai kawo wancan salatin da ya zo da wannan sigar ba, da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, bai kawo shi ba. To da haka Ibn Taymiyyah kun sai ya dogara da haddasa ta littafin Aljam'u Bayna Sahihaini, tunda babu shi kuma ya ga ya tattara hadisan Bukhari da Muslim ne, to nan sai sa sai ya kore. Wannan zai iya zama illa kawai zai iya zama shi da dalili. To ni abin da ni nake gani kenan. An fahimta da kyau? To wannan kenan. To ina gani za mu tsaya tsayawa a nan insha Allah. Ina gani wannan shine.